Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Jalila, babi na 21. Idan sana hawaye ya rubuta takardar ya ɗinke, sannan ya miƙa mata. Hamdala ta ba tare da ta buɗe takardar ba ta ce daga yau za ta fara idda. Ni roƙon iyayenta ma zan yi su bar min ita nan. Daga nan ta tashi ta fita daga falon ta wuce ɗakinta. Hawayen fuskar sa ya share ya tashi ya fita daga gidan. Baƙin ciki ya dabaibaye masa zuciya. Direct Kaduna ya nufa ya koma gida. A sitting room ɗinsu ya tsaya yana kallon hotunan da suka ɗauka tare suna dariya aka yi musu enlargement. Limshe idanuwansa ya hawaye na fita. Ya ce, "I love you, Jalila." A kan kujera ya kwanta, duk rintsa idanuwa ita yake gani. Amma ya za a yi a ce har ya fara ƙaunarta bai sani ba? Abin duniya gaba ɗaya ya ishe shi, ga fushin Umma da Abba, ga rashin matarsa. Call ɗin Rahima ya shigo wayarsa, wani takaici ya sake kama shi. He loves her too, kuma matuƙar ya ƙi aurenta bai mata ihsani ba, amma kuma ba zai iya jure fushin iyayen shi akan ta ba. Bayan call ɗin ya yi disconnecting ya kiranta, tana picking ya yanke kiran saboda baya cikin yanayin da zai yi mata hira. Tunanin komawa Kano ya yi gobe ya je ya samu Abba ya labarta masa cewa ya soke auren Rahima. Umma ta bashi matar shi, gashi tana gab da dawowa saboda an kusa fara NECO. Kasa haƙuri ya tashi ya sake ɗaukar keys ya bar gidan, ya sake ɗaukar hanyar Kano. Saboda yadda yake gudu kamar zai tashi sama, awa 1.5 ya isa kasuwa. A tanƙamemen shagon Abba da ke sayar da laces, atamfofi, shadda da yadudduka, inda yaran shagon suke kai komo yana making order. Ciki ya nufa wurin Abba, amma kamin ya gan shi sai da ya tsaya ya gabatar da sallar azahar, sannan ya la'asar ya fito ya wuce wurinsa. Abba kam sai farin ciki yake yi da ya gan shi, don shi zuba masa ido kawai yayi yadda yake so. Bayan sun gaisa ya zauna a kan stone. Ya ce, "Abba, dama na zo mu yi magana ne." Abba ya ce, "To ai da ka bari na dawo gida ko ɗan Alhaji." Ya ce, "Har fa na zo ɗazu na koma, saboda dai muhimmancin maganar shine na dawo." Ya ce, "To ina jin ka." Ya ce, "Dama dangane da maganar ƙarin auren nan shine Umma take ta fushi da ni kuma ta ce na saki matata. Don Allah shine na zo ka ba ta haƙuri, ni na fasa auren, na haƙura da ƙara auren." Dariya Abba ya ce, "Yaro kenan. To so kake na zama ƙaramin mutum ko me? Jiya jiya aka je aka nema maka auren yarinyar nan. Yanzu za a fara da gabatar da abubuwan al'ada. An kai maka nuna kai shine za ka dawo ka ce ba ka so? Ai haka nan za ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara. Ni babu hannuna a cikin wannan maganar. Sai dai idan za ka je ka sake samun uban ɗakin naka ya shige maka gaba ko kuma ku ce kun fasa. Amma ni babu hannuna a cikin wannan al'amari." Dafa kan shi yana jin baƙin ciki. Ajiyar zuciya ya ce, "To Abba, ka ba ta haƙuri." Ya ce, "A'a, babu ruwana. Tsakanin ɗa da mahaifi ai sai Allah. Ka je ka same ta da kanka ku yi magana." Ya ce, "To shi kenan, Abba." Ba wai don zai je ya yi mata maganar ba. Sallama ya yi mishi ya tashi ya sake ɗauko hanya ya koma Kaduna a gajiye. Da sauri Intisar ta saki ledar hannunta ta ƙarasa kan gado wurin Jalila. Tallafo ta ta yi tana faɗin, "Jalila, menene? Jikin naki ne?" Share hawayenta ta yi ta girgiza kai alamar a'a. Intisar ta sake cewa, "To menene?" Ta sharce tsokanan hancinta ta ce, "Amir ya sake ni yau." Saboda mamaki kasa rufe bakinta ta yi ta ce, "Saki? Amin ya sake ki wai?" Ta girgiza mata kai ta ce, "I." Rungume ta ta yi ta ce, "So bad. Amma bari na je na ga Umma." Ta tashi ta fita zuwa ɗakin Umma. Ko sallama ba ta yi ba ta kutsa ta zauna a gefen Umma. Ta ce, "Umma, wai da gaske Abdul ya saki Jalila?" Ta ce, "I, ya rubuta mata takarda, ni na ma manta ban buɗe na karanta ba." Ta ce, "To Umma, laifi ta yi masa?" Umma ta ce, "A'a, aure zai ƙara shi ne ya sake ta." Takaici ya sa ta tashi ta fita tana surutai ta koma ɗakinta. Lallashin Jalila ta dinga yi, daga baya Jalila ta tashi ta fara haɗa kayanta a trolley ɗinta. A cewar ta ita gobe za ta koma gidan iyayenta. Tare suka shirya kayan. Umma ta leƙa kiran Intisar ta yi mata blending ta ga suna ta aikin haɗa kaya. Umma ta ce, "Lafiya dai ko?" Intisar ta ce tana haɗa kayanta ne saboda tana so za ta koma gida gobe. Umma ta ce, "Jalila, zo nan." Rike mata hannu tai suka wuce bedroom ɗinta direct. A gefen gado suka zauna, kallon ta tai a ranta ta ce, "Dama iskanci ke damun ku? Kuna son junanku kuna kaiwa kasuwa." Ta ce, "Kar ki damu, za ki zauna a nan, idan ya gane cewa taimako ba hauka ba ne zan bar ki ki koma ɗakin ki. Kuma kin ga jibi likita ya ce mu koma asibiti. Bai kamata ki dinga zirga-zirga ba ko don cikinki. Kar ki sa wa ranki damuwa ya zo ya shafi lafiyarki." Da mamaki ta ce, "Umma, ciki kuma?" Ta ce, "Eh, saura ki je ki faɗa wa wannan yaron ki sa ya yi ta min zarya a gida ba dare ba rana. Kina ji na?" Saboda kunya kasa amsawa ta yi.
Ta ce, "Ki tashi ki je ki yi sallah." Ta tashi ta fita tana jinjina kalmar ciki kamar yau ta fara ji. After 2 weeks, Abdul bai sake komawa Kano ba saboda yana shayin haɗuwa da Umma. Ya sha kiran Iz ya ce mishi ya ba Jalila ta ƙi amsa. Ga shi yau saura kwana 5 su fara NECO. Dole za ta dawo Kaduna, kuma ya san da wuya Umma ta bar ta ta dawo gidan shi. Ranar Monday za ta koma, Wednesday su fara exam. Deciding zuwa Kanon yayi da weekend saboda dole yana so ya ganta. Maybe idan ta yarda za ta koma, Umma ita ma ta yarda. Duk yadda ya so ya ganta ranar Friday bai samu ba, haka ma ranar Asabar. Sai ranar Sunday da yamma ya kira Iz ya ce ya kai mata wayar. Ya ce mishi ya zo idan yana so ya yi magana da ita. Umma ba ta nan kuma sai da daddare za ta dawo. Idan ma ɗaukar ta zai yi, ya ɗauke ta su tafi. Jiki na rawa ya ɗauki car keys ɗinsa ya fice daga gidan. A compound ya same ta tana zaune a balcony. Tun daga nesa da ta hango shi ta murtuke fuska. Hakan bai mata ba, ta tashi ta gudu zuwa bedroom ɗin Umma. Har ciki ya bi ta ya janyo ta, ba tare da ɓata lokaci ba ya ce, "Je ki ɗauko hijabinki." Ta buge mishi hannu ta ce, "Ba zan ɗauko ba, ka fita ka bani wuri." Ya ce, "Look, I'm not here for joke. Ki je ki ɗauki hijab." Hararar shi ta tun daga sama zuwa ƙasa, ta samu wuri ta zauna. Ficewa ya daga ɗakin zuwa nasu ɗakin. Ƙarar ruwan da ya ji a bathroom ya tabbatar masa da cewa Intisar ce a cikin. Cikin sauri ya buɗe wardrobe ya janyo hijab ɗin da ya gani. Bai san me shi a cikinsu ba ya fita ya koma bedroom ɗin Umma. Jan ta yi suka fita tana turjewa tana buge mashi hannu har ya sa ta cikin mota. Iz kam na daga ɗakin sa ya buɗe window yana kallon su. Horn ya gateman ya buɗe musu gate suka wuce. Gidansu suka nufa tana ta masa ihu da kwaran kwatsi har suka isa. Ta fita ya buɗe mata ƙofa suka wuce ciki. Yana riƙe da ita don ƙin tafiya ta yi. Suna isa main falo ta fisge hannunta da ƙarfi ta juya za ta fita. Ya sake riƙe ta har sai da suka isa bedroom ya yi locking sannan ya sake ta. Ɓacin rai ne ƙarara bayyane a fuskarta. Yana matsawa dab da ita tana ja da baya har suka ƙure space ɗin. Cikin tsiwa ta ce, "What the hell do you think you are doing? Let me go." Da ƙarfinsa ya ce, "Never, I will never let you go." Ta ce, "You heard already, saboda haka ka mayar da ni gida ko in tara maka maƙwabta." Ya ce, "Don Allah bari mu yi maganar serious." Kallonsa ta ido cikin ido kawai sai ya rasa me zai ce mata. Ya shiru shi ma yana kallon ta cikin ido. Hawaye ya cika mata idanu suna zubowa. Ta share tana risnar da kanta ya ce, "Jalila." Ƙin amsawa ta ya ce, "Are you still mad at me?" Banza ta yi masa ya ce, "Kin tsane ni." Ɗago da kanta ta ta kalle shi ya ce, "You are still my wife, Amira." Ta ce, "Never, ka sake ni. I'm no longer your wife. Ka zo ka buɗe min ƙofa, zan je na sha magani." Ya ce, "Jalila, ban sake ki ba. You are my wife and you will forever be. Ni ban sake ki ba, kin tambayi Umma." Ɓata rai ta yi, "You can't play such silly games with me. Ni ba ni da lafiya, ba abin da zan iya maka, ka mayar da ni gida." Ya ce, "Na yi missing ɗinki sosai. Na yi missing jikinki. Ni ma abin da kike tunani ya kawo ni ba. Please kawai ki ce ma Umma za ki koma gidana. Besides, ni ban rubuta miki saki ba." Kallon shi ta yi tsaki ta ce, "Ba zan ce ba. Na ce ka mayar da ni gida. I once promised you that I will live your life and this is the right time to. Tunda ni ba ka so na and you never appreciate me." Kuka ta fashe da shi ya yi saurin hugging ɗinta. A hankali yake faɗin, "I love you, Jalila. I love you." Cikin kuka ta ce, "You just want a house girl, amma ba ka so na." Ya tallabo fuskanta yana kallon yadda hawaye ke bulbulowa daga idanuwanta. Ya ce, "I swear I love you. I came all the way to tell you this, to announce my feeling for you." Kuka ta ci gaba da yi ya hugging ɗinta a ƙirjinsa. Sai da ta mai isar ta sannan ta yi shiru, tana ƙoƙarin janye jikinta daga nashi. Hannayenta duka biyun ya riƙe ya ce, "Please, can you still be my wife?" Kasa magana ta ya sake repeating same questions. Shiru ɗakin yayi na kusan sakanni 10. Abdul ya sakin mata hannayenta. Cikin yanayi na tausayi ya ce, "It's fine." Juyawa ya zai fita yana unlocking ƙofar ta je da gudu ta yi hugging ɗinsa ta baya. "I love you, Amir. I love you with all my heart and soul." Juyawa ya yi hugging ɗinta yana jin ta har cikin ransa.
He has been feeling it this way, amma bai taɓa tunanin it was love ba. A hanyarsu ta komawa gida yake tambayar ta, wai ciwon me kike ji? Murmushi ta da ta tuna warning ɗin da Umma ta bata akan kar ta faɗa mishi ciki ne da ita, ya zo ya fara damun su. Ya ce, kin yi shiru? Ta ce, a'a, ba komai. Ya ce, dama ana ciwon ba komai ne? I never know. Murmushi ta yi ta ce, ciwon so ne kawai. Dariya ya ce, to shikenan tunda ba za ki faɗa min ba. Ta ce, to why not ka tambayi Umma? Ya ɗan ɓata fuska. Ya ce, ai ta daina so na, ke take so yanzu. Ta ce, wani abu da baka sani ba shine she loves me for Allah's sake and for your sake. She loves for the sake of love. Ya ce, dama haka za ki ce. Time ɗin suka isa gida. A falo ta haɗu da Intisar, ta ce, daga ina haka? Daga jira ni na yi wanka sai kika fita? Ta ce, na je siyo malt ne kuma ban ma samu ba. Wuce ta ce tana faɗin, ga ma malt ɗin can a tsakar gida ai. Ta yi saurin shan gabanta tana dariya. Ta ce, ba fa tare muke ba. Dariya ta yi ta ce, ni matsa min ko in bi ta kanki. Wai ni za ki maƙarya? Ta ce, tare muke. Kira na yi wai na roƙi Umma na koma Kaduna. Kwafa Intisar ta ce, namiji kenan buhun ta sono. To sai ki je ki roƙe ta. Jalila ta yi dariya ta ce, Allah shirye ki, amma ni ba roƙantan da zan yi. Daga haka suka yi parting, kowa ya nufi inda za shi. Har bayan sallar Isha, Abdul bai tafi ba, yana zaman jiran Umma ta dawo ya roƙe ta gobe ya dawo ya ɗauki matarsa. Sai ƙarfe 9 sannan Allah ya yi mata dawowa. Yana ganin wucewarta ya tabbatar ta shiga ciki, ya fito daga motarsa ya shiga. Jalila da Intisar kuwa tun da suka ji sallamar ta suka fito suna mata sannu da zuwa, suka rungume ta. To ya isa haka, kar ku kada ni, ta faɗa tana cire hijabin da ke wuyanta. Jalila ta amsa da handbag ɗin ta wuce ta kai mata ɗaki, Intisar kuma ta je kawo mata ruwa. Da sallama ya shiga falon. Mamakin ganinsa Umma ta yi ta amsa, sannan ta ɗauki tumbler ɗin ruwa tana sha. Lokacin Intisar ta kawo mata abinci. Jalila kuwa tunda ta ji muryar sama-sama ta ƙi sake fitowa. Intisar ta yi serving ɗinta ta wuce ɗakinta. Cikin girmamawa ya gaishe ta. Rai a sake ta amsa mishi. Shiru ya biyo bayan gaisuwar na ɗan wani lokaci. Umma na ta cin abincinta ya ce, Umma, dama wurinki na zo. Ta ce, amma dai kana gani abinci nake ci. Bai sake cewa komai ba sai da ta kammala ya ce, to Umma. Ta ce, ka jira sai na yi sallah. Ba yadda ya iya sai da ta je ta yi sallah. Ga sallar ta ba dai daɗewa ba. Bayan ta idar ta fito ta zauna, har lokacin ko sitting position bai canza ba saboda ladabi. Ta ce, ina jin ka, tare da zama. Gyara zama ya ce, dama Umma na ga ranar Talata za a fara NECO, shi ne nake so don Allah ki bari gobe na zo na ɗauki Jalila. Ta ce, a'a, zan roƙi Alhaji ya ba da motar Sa'id zai kai ta har ƙofar gidansu. Ya ce, Umma, to menene amfani na? Ta ce, yo kuwa to menene amfaninka? Ko ka manta tana idda ne? Au, kar dai ka ce min ka mayar da ita ne. Da damuwa a voice ɗin shi ya ce, Umma, ni ban sake ta ba ai. Tsaki dai ta ce, idan ka shirya tafiya ka wuce, ba sai ka min sallama ba. Daga nan ta tashi ta wuce shi ta shiga ɗakinta. Kuka ne kawai bai yi ba. Ga mari ga tsinka jaka. Tun safe yake jiranta har dare, amma kuma bata yarda da ƙudurinsa ba. Ɗakin su Jalila ya leƙa ya gansu a kwance akan gado kowa ya yi shiru. Sunan Jalila ya kira ta kamar tana bacci. Intisar ta ɗan tsikare ta ta buɗe ido kamar mai baccin gaske. Intisar ta ce, mijinki na magana. Daga kai ta ta kalle shi, ya fito ta da hannu ta tashi ta ƙarasa inda yake suka fita. Cikin mota suka shiga. Cikin gidan baya ta ce, menene? Ya ce, Jalila, ki taimake ni ki sa baki Umma ta bar ki mu koma gida tare. Gobe zan zo na ɗauke ki. Ta ce, so kake a ce na yi rashin kunya? Tunda dai bata yarda ba ai shi kenan. Ya ce, kin san dai na yi haƙuri da yawa, don Allah fa. Hamma ta yi ta ce, to ni dai ba zan iya mata magana ba. Why not ka yi da kanka mana? Ya ce, how many times? Kullum magana ɗaya nake mata amma it seems ko tausayi na ba ta yi. Ta ce, saura kwana nawa ma a yi aurenka? Ya ce, it is none your business. Hangama baki ta ta kalle shi ta ce, Allah ya baka haƙuri. Haushi ya fara ji ya ce, this is only because I care. Taɓa fuska ta yi ta buɗe motar ta fice, wanda ya faru a kan idanuwan Abba. Sai ya ga Abdul ya fito ya shiga driver seat ya bar gidan. Lambar Umma ya lalubo ya kira, ta je ta same shi a part ɗinsa. Bayan ta zauna ya ce, kamar ɗan Alhaji na gani ya fita.
Umma ta ce, "Eh, shi ne, wani abu ne?" Ya ce, "Ƙwarai, ya zo ya same ni wai kin sa shi ya saki matar shi." Umma ta ce, "Wato ƙara ta ya kai, kuma ai bai yi sakin ba, da yake ya raina ni I love you ya rubuta da wasu kalaman soyayya ya miƙo min, har yanzu bai san na karanta ba." Abba ya ce, "To me yasa za ki yi haka, Hajiya?" Ta ce, "Na ga kamar ba su da hankali ne, shine nake so na goge wa kaina shakku. Kullum kiran taimakon nan yake yi kullum, ashe yana son ta sakaran." Abba ya ce, "To da sauƙi ma." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.